الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta ranar Litini. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na nawa a tafsiri? A ya fi huɗu, hajiya, ƙara min lamba. Eh, yawwa, shine darasinmu na biyar a tafsirin 'yan uwa mata da muke a nan Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Ko muna cikin Suratul Taghabun. Za mu tashi, mun yi ayoyi 13, za mu tashi a aya ta 14 insha Allahu ta'ala, wanda la'alla wannan shine darasinmu na ƙarshe a cikin suran, tunda tana ɗauke ne da ayoyi guda 18. Da haka zan so ka karanta ayoyin gaba ɗayansu insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
نعم.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
عزيز عالم.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Jamil, Allah ya maka albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lallai wasu daga matanku da 'ya'yanku maƙiyanku ne, fahdharuhum, sai ku yi hattara da su. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim. Idan kuma kuka yafe kuka kau da kai, to lallai Allah mai gafara ne mai jin kai. Sannan Allah ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, fitina ne kawai a gare ku. Wallahu indahu ajrun azim, kuma a wurin Allah lada mai girma yake. Allah ta'ala ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji saboda haka ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Wasma'u wa ati'u, kuma ku yi sauraro ku bi. Sannan sai ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, kuma ku ciyar, shi yafi alheri a gare ku. Wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda aka kare shi daga tsananin son kansa, fa ulaika humul muflihun, To waɗannan su ne masu babban rabo. Ya Allah ka samu a cikinsu. In tuqridullaha qardan hasana, idan kuka ranta wa Allah kyawawan rance, yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum, to zai ninninka muku shi ya kuma gafarta muku. Wallahu shakurun halim, Allah kuma mai godewa ne mai haƙuri. A ƙarshe Allah ta'ala ce alimul ghaibi wa shahadatil azizul hakim, masanin ɓoye da sarari, mabuwayi mai hikima. Waɗannan ayoyi Allahu subhanahu wa ta'ala ya kirayi muminai da jan hankalinsu akan su yi hattara da matansu da 'ya'yansu, kada su biye musu akan komai har su kai su su baro, sabili da suna da shiga rai su mata da 'ya'ya, sannan kuma a lokaci guda suna da rauni matuƙar gaske. Mace tana da rauni, yaro shi ma 'ya'ya suna da rauni irin nasu. Shi namiji shine ake tsammanin yake da ƙarfin da zai iya rinjayen su zuwa ga abin da Allah yake so. Don a wani wurin Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne jagorori, ai umara, in ji Malam Imam Ibn Kathir. Maza su ne shugabanni, su ne waɗanda suke jan tawaga na mata da yaƙi da sauransu. Don haka nan su ya fi kamata su fi jajircewa da iya tsayuwa akan dukkan al'amura. Su mata, musulunci ƙur'ani ya siffanta su da mutane ne 'yan ƙaras waɗanda ba a yi su don ƙarfi ba, an yi su ne don ado da jan hankali da makamantansu. Shi yasa Allah ke cewa aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Yanzu wanda take tafiya a cikin ƙawa da ado, sai nuna ashe su mata hakanan suke, kuma ana taimaka musu akan wannan matuƙar ba ya saba ma Allah bane. Wa huwa fil khisami ghairu mubin, amma idan aka zo wurin rikici da tashin hankali ba ta iya bayyana ta kare kanta. Galibi wannan namiji shine ake tsammanin haka daga gare shi. Shi yasa a shari'a aka ce namiji ɗaya ya auri mata nawa? Ya iya auren mata huɗu. Wannan yana tabbatar maka da cewa ba yanda za a yi a ce ƙarfin hudun nan daidai yake da na guda ɗayan nan, ta fuskan ƙarfi na jiki, ta fuskan ƙarfi na hankali. Shi yasa shi namiji daga cikin nauyin da shari'a ta ɗora mishi shine duk wani abu da zai zama barazana ga rayuwar 'ya'ya ko mata, to shine ake tsammanin ya tashi ya kare shi, ake tsammanin ya fita ya ci bakar wahala ya kawo abin da za a ci, shi ake tsammanin ya tsare mata mutunci, shi ake tsammanin ya ɗauki kwaramniyanta na yau da gobe. Wannan shine abin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya nuna ma Annabi Adam lokacin da yake gargaɗin shi game da shaiɗan kar ya fitar da shi daga gida aljanna, don ce masa yi fala yukhrijannakuma minal jannati, da ɗai karkai sakaci fa shaiɗan ya fitar da ku daga wannan lambun ni'ima, ita ce aljanna. An ce aljanna wurin da yake da inuwa, babu zafi, ga kuma korayen bishiyoyi a wurin wanda yake da kyan gani da daɗin zama, shi ake nufi da aljanna. Allah ka ba mu aljanna. To ya ce ma Annabi Adam alaihi salam, kada ka bari fa shaiɗan, kakkai sagegeduwa shaiɗan ya fitar da ku daga aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce mene? Fatashqa, sai kai Annabi Adam ka ci wahala. Amma lokacin da ake faɗan wannan, shi da waye a aljanna? Na Hauwa ko uwarmu, su biyu ne a aljanna. Amma da Allah ya zo magana sai fuskantar da maganansa zuwa ga Annabi Adam shi kaɗai. Sai bai ce mishi fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqaya. Da ya ce fatashqaya, sai ya nuna ita ma na Hauwa ita za ta je ta nemo abinci, ko da faskare za ta yi, ko da fashin dutse za ta yi, ko da dako za ta yi, ko me za ta yi, sai dai ta je ta nemo. To amma da ya ce fatashqa, sai kai Annabi Adam ka wahala, sai ya nuna cewa namiji shi aka sani da jure makwaramniya da yin hidima da ɗaukan ɗawainiya na iyali da matansa da 'ya'yansa. To wannan tausayi ko rauni da mata suke da shi, raunin nasu yana sa tausayi a cikin zuciyar duk wanda yake ƙaunansu. In dai har da gaske mutum yana son 'ya'ya ko yana son mata, to wani lokaci za ka ga Ba su nema ba ma, amma sai ya tausaya, sai ya musu abin da ma suke buƙata ɗin, in dai har akwai soyayya kuma akwai dama da hali ɗin a ciki. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala shi kuma ya san cewa mata suna da rauni ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da naqisatinil aqli wad din, suna da tawaya a addini, suna da tawaya a hankali, a cikin hankalinsu. Har sai da wata sahabiya ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene tawayan hankalinmu, menene tawayan addininmu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashe Allah ta'ala baki ji ya ce shaidan mace guda biyu shike matsayin shaidan namiji guda ɗaya ba? Ta ce haka ne, dan Allah ta'ala Qur'an cewa mai ma an tudhakkira ihdahuma al-ukhra, ko bayan ayatul dain, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidaini, wannan ayan da tafi kowace tsawo a cikin Alqur'ani ta ƙarshen suratul Baqara. A cikinta Allah ta'ala ya faɗi cewa idan za a bayar da shaida, to a nemi maza guda biyu. Idan ba a samu maza biyu ba, to a samu namiji ɗaya da mata biyu, a bisa ka'idan lizzakari mithlu hazzil unthayain. Mun tuna ko? To shine sai take cewa menene tawayan hankalinmu? Ya ce baki ji a Ƙur'ani Allah ta'ala ya ce idan za a yi shaida, in ba a samu maza biyu ba, in aka samu namiji ɗaya a samu mata biyu? Allah ya ce in ɗayan ta manta sai ɗayan ta tuna mata. Don ya nuna kenan ashe akwai rauni a tattare da mata. Za a zo a ce ai kaza ne, ko da yake yanzu mata abin da suke manta sai wanda bai shafi biki ba, ko ana manta farashin anko yanzu, da su Cikambi da su Holland, da wuya kila su a manta farashin su, amma dai a ɗabi'a mata suna da wannan. Ta ce ke ni fa 8,500 aka ce, tun lallai baki da kunni, abin da aka ce 9,000, ashe lallai baki san zafin kuɗin ki ba. Ka sai ce oh haka ne fa, na tuna, ashe lokacin a Kano ne Kwantin Kwari aka ce mana sari za a bamu. To kaga wancan ta tunasar da wadda take ta baya. To shine Allah ta'ala ya ishara zuwa ga wannan, saboda me? ‘Ya'ya suna da shiga rai, mata su ma suna da shiga rai ƙwarai da gaske. Wannan ba wai akan mu gama garin mutane ba, hatta annabawan Allah haka abin yake a wurinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta a cikin hadisi, yana kan mimbari yana khutuba. Ku duba ku ga mimbari kuma khutuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga Al-Hasan da Al-Husain suna tahowa, yara ne jikokinsa, 'ya'yan Sayyidina Ali radiyallahu anhu da na Fatima radiyallahu anha. Sun shigo suna tafiya, amma suna rarrafe suna faɗi, in suka yi tafiya sai su faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja da baya da baya, sauka daga kan mimbari, ya je ya rungumo su, ya ɗauko su, ya taho da su, sai yana riƙe da su a hannu. Sai ya ce Allah ya yi gaskiya, innama amwalukum wa auladukum fitna. Wannan magana gaskiya ce. Ya ce waɗannan yara ne fa na ga suna tahowa suna rarrafe suna faɗi, za fa su ƙaruso ba, ba za su ƙaruso ba, amma saboda tausayinsu da shiga rai shine na kasa haƙuri daga kan mimbari, sai da na sauka na ɗauke su. To kun ga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shigo gida, sai ya ga Sayyidina Annabi sallallahu alaihi ya ɗauki Alhassan a kafaɗan shi ɗaya, Alhussein a ɗayan kafaɗan. Ashe an daɗe ana wasan kaka da jika, haka ne ko? Da ya ɗora su sai ya rinka fito musu da harshen shi, yana musu gwalo da shi. Su kuma suna, in suka ga jan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su yi dariya, sai su yi murna. Wannan yana musu gwalo irin yadda ake ma yara, suna ta dariya. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin haka, sai Sayyidina Umar ya shigo, sai ya ce ya manzo Allah, mene kenan haka? Sai ya ce a ai waɗannan ma'ana sadaukai ne na yaƙi a ɗauke nake ɗauke da su. Sai Sayyidina Umar ce tabɗija, lalle yara kun mori doki kuma kun cika sadaukai tunda annabi ya muku shaida. A ce kuna kafaɗan annabi, ai ko ka samu lafiyayyen sirri, ba ka ba wuta kenan. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya taba jikinsa wuta ba ta taba shi, wuta ba ta taba shi. Akwai tambarinsa na annabta wanda Salmanul Farisi ya gani lokacin da Salmanul Farisi ya shigo garin Madina a matsayin bawa ma wanda aka sai da shi. An gaya mishi cewa daga cikin alamomin da zai gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine cewan na farko baya cin sadaka, amma yana cin kyauta. Baya cin sadaka, da shi da Ahlul Baiti gaba ɗayansu ba sa cin sadaka, amma in kyauta ne za su karɓa kuma za su ci.
Amma sadaka ce sai dai su karɓa su raba ma mutane. Ina fata mun fahimci wannan. Amma ba burgewa ba ne ke yau a baki sadaka ki ce a'a, ni ma fa sunna zan yi. To a Najeriya ma dai wannan sunnan na san wahala gare ta. Ko akwai sai ɗaiɗai ko? To ba za mu ce babu ba, amma dai na san yadda ake daka wawa a Najeriya nan. To har a ba wani ya ce a'a, kila la'alla sai dai kaɗan kam a cikin mutane. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da aka gaya ma Salman al-Farisi akwai alaman gadan a tambarin annabta a gadon bayan shi. Wannan Salman al-Farisi ya gane Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan. Sannan Julaibib sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala irin halittan da ya yi mishi bai kai irin kyawun sauran halittun da Larabawa suke da shi ba. An ce na farko ba shi da tsayi, na biyu har akwai wasu ƙuraje masu ƙullutu haka da suka fifito masa asalin a fuskansa. Daga ciki suka ce wannan na daga cikin dalilan da ya sa ya jima bai ma samu daman yin aure ba, har sai da aka kai matakin da wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin sahabbansa, sai Julaibib ya miƙe ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da magana. Sai ya ce, bismillah Julaibib, yi magananka. Ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe ba ka ce mu ɗin nan yan uwan juna ba ne? Ya ce, ƙwarai da gaske, innamal mu'minuna ikhwa, muminai yan uwan juna ne, dukkaninku yan uwan juna ne na imani. Sai ce, to me yasa ga sahabbanka nan duk inda na je neman aure sai zamto ba su san bani aure? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya kalli sahabbai, ba wanda kuma ya buɗi baki ya ce a'a, ni baka zo gidana ba. Sai nuna ashe gaskiya ne abin da ya faɗa, hakan yake faruwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa ya ja shi gefe. Da suka koma gefe ya ce da shi, Julaibib, ka je duk gidan da ya maka a garin Madina, ka nemi duk diyar da ta maka a Madina, idan ka je gidan ka ce ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ne da kaina nake neman aure a gidan, amma kai nake nema ma auren. Turka shi, lallai za a yi gwajin imani. Julaibi biye murna dan ya san sahabbai ba za su taɓa iya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yana fita kuwa sai da ya tunani, ya darje a tunanin shi wace ce wadda take da asali da kaza da kaza da kaza. Kawai sai kama hanya ya gida. Yana zuwa ya sallama, mahaifinta ya fito. Ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko ni gidanka. Ya ce, alhamdulillah, har muna da kiman da annabi zai sako gidanmu. Mai annabin Allah ya ce? Ya ce aure yake nema gida. Ya ce shi kenan, ma'ana ta faɗi ga sassa. Ya ce amma fa ni ake nema ma. Ai kawai sai ya shiru. Sai ya ce to, ko haka mata ke cewa, ce to, ko ce na shiga uku, ko tirka shi ko. Sai ya ce to gaskiya ka san lamarin mata, kun ga maganan inna min azwajikum wa auladikum. Ya ce bari sai ne bari in shawara da mahaifiyarta in ji me za ta ce. Yana shiga ya sallama ta amsa, shi mijin kenan. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya yi sako gidan nan. Ta ce mu din? Aka ce ƙwarai. Ce to aure ya zo nema. Ta ce mun ji daɗi, mu kan mun samu abu. Ya ce amma fa Julaibib ake nema ma, kuma gashi nan a waje ya ce ba zai bar ƙofar gidan nan ba sai an faɗa mishi amsan da zai je faɗa ma annabin Allah. Sai ta ce la ilaha illallah, fa halla Ababakarin aw Umar, ina ma da ba annabi da kanshi ba ne, ai wannan ɗiya da Abubakar ko Umar su ne daidai da matsayinta. Kun ga za ta karya lagon mijintin ana. Shine yarinya sai ta fito take sallama wa iyayen, take cewa lallai na ji abin da Annabi sallallahu alaihi ya aiko, kuma idan irin a zaɓin raina ne, zaɓin raina Allah ya sani ba irin Julaibib zan so in aura ba, amma idan fa muka mai da ɗan saƙon annabin Allah, fitina za ta iya shafan mu a duniya, muna iya faɗa ma wata matsalar da ba za mu fita ba. Don haka zan amince in aure shi saboda in tsare muku imaninku kuma in yi zaman haƙuri. Akwai gidajen da da yawa zaman haƙuri ake a cikinsu ko? Amma za a ce mafi yawa ba, amma dai suna da yawa ƙwarai da gaske. Shi yasa Sayyidina Umar, kuma wannan fa tun zamanin da ne, kar ku ɗauka wa yanzu ne lokacin ku, tun zamanin sahabbai haka abin yake. Akwai haula wanda Allah ya saukar da faɗinsa, qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, ko tana daga cikin waɗanda ta raini Sayyidina Umar tun yana yaro, ta raine shi. Lokacin khalifancinsa akwai wani sahabi daga cikin sahabbai wanda Ta je yana nufin zai saki matarsa, kuma matar tasa mutumiyar kirki mai yawan ibada da kamun kai. Hankalinta ya tashi, ta je ta tara Sayyidina Umar a hanya tana sambatu. Kun san mata da kishi, ba ita bace amma tana kishin abin da za a yi ma 'yar uwarta. Ta samu Sayyidina Umar ta ce da shi, kar ka manta tun kana Umair, Umair shine ɗan ƙaramin Umar da ba kowa ba irin mu haka, tunda Sayyidina Umar ya zo duk ba sauran Umar sai dai Umair kuma. Ta ce tun kana Umair baka gushe ba ina goya ka a bayana, ina ɗawainiya da kai, hatta zilta Umar, har sai da ka zama Umar, ka zama Amirul Muminin. Wani ya mata tsaya ce, ke baki san da wa kike magana ba ne? Shugaban duk duniya kike ma magana a haka? Sai na Umar ya ce, kai, rufa ma kanka asiri, wannan matan ta ci dubu sai ceto. Ya ce tun da ka gani shiru ina sauraron ta, kowa ya saurare ta. Ya ce ita ce wanda Allah ya aiko mala'ika Jibril tun daga sama, Allah ya ce ya ji maganan ta, waye Umar kuma? Kun ga yadda ake imani da biyayya ga Allah. Sai ya ce da ita, menene damuwanki da kike ta faɗa magana cikin fushi da damuwa? Faɗi lalurar ki kawai, tunda kin zo tushen magani ne ai. Sai ta ce sahabinka wane matar shi mutumiyar kirki zai sake ta ba laifin ba siɗiɗi ba saɗaɗa haka nan. Shine sai na Umar ya ce to ba zan iya hukunci ba, shi ma sai na ji daga gare shi. Kun ga adalci. Ya ce ba zan iya hukunci ba sai na ji daga gare shi. Bai ce a je a zo da shi bai, tashi ya tafi je kasuwa. Ya ce an ce min matanka ga sallah ga kaza ga kaza ga kaza, kuma labari ya riske ni kana nufin za ka rabu da ita. Ya ce duk abin da aka faɗa maka gaskiya ne. Sai na Umar ya ce me yasa? Ya ce ghaira annani la uhibbuha. Ya ce kawai na ji a raina ni gaskiya ba na son ta ne, kuma ba na sha'awar ci gaba da zama da ita. Kun ji nashi dalilin ko? To shine sai na Umar ya ce mishi, aw kulla buyutin buniyat alal hub, shin an faɗa maka duk gidan da kaga ya zauna an samu albarka a gidan wai akan soyayya aka gina gidan? Ya ce ba dukan gidaje ba. Wannan fa na Umar ne, waɗannan sahabbai ne, to ina kuma ga yau? Jama'a kun fahimta? To wannan ya sanya a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inu mana ishara zuwa ga wannan. Shi kansa a gidansa irin wannan ya faru. Akwai ɗaya daga cikin iyalansa, yana tsammanin Sauda ce, wanda ta fara jin raɗe-raɗin kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rabu da ita. Shine ta zo ta same shi, ta mai sallama, ta ce to Allah tana da magana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi saurare ta, ta ce ina jin kamar labarin cewan kana shirin kila za ka rabu da ni. Ta ce ina roƙon alfarma ɗaya, shine ka bar ni in mutu a gidan annabta. Wannan shine kaɗai abin da nake so a duniya, amma da kwana na da girki na duk na ba hajiya mai ɗakin gabas, na Aisha kenan. Kun fahimci magana? To wannan yana daga cikin abin da ke nuna tasirin mata da kuma 'ya'ya a cikin zukatan muminai. Tun daga sha annabi sallallahu alaihi mun faɗa muku ya sauka daga mimbari ya je ya ɗauko yara har ya ɗaura su a kafaɗinsa ya ci gaba da huɗuba suna hannunsa. Kaga shi akwai jarabawa ko shakka babu a cikin mene 'ya'ya. Sannan kuma ga Nana Aisha radiyallahu anha ko lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata suka yi mitin suka kira Nana Fatima suka ce to yanzu dai ke ne zaki taya mu kishi a wannan babin, yanda muka kula hajiya tana ɗauke hankalin mai gida sosai, sai kin shiga gaba mun kwato yancin mu. Ka san mace ta ce a kwato yanci, to a gida ne ba a gwagwarmaya ba ne. Haka nan na Fatima ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fara mishi maganar Nana Aisha. Buɗan bakin sai ya ce mata, ya ke Fatima, shin bakin so abin da nake so ba? Kun ji wannan magana? Bakin so abin da nake so ba? Tun daga nan sai ta shiru. Duk da cewa soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da fifiko da shi akan Nana Aisha ba irin soyayyen mu ba ne mu ta yau da gobe da muke. Shi soyayyensa soyayya ne wanda yake ɗauke da adalci a ciki. Dan yana son ta baya tauye haƙƙin sauran matan shi, dan yana son ta baya muzanta sauran matan shi, dan ya fi son ta bai ɗaukan haƙƙinta ya ba wata. Ina fata mun fahimci wannan. Wanda mu galibi a yau idan aka samu haka to zai wuya ka ga mutum ya kuɓuta daga wancan abubuwa da na faɗa wanda su kuma laifi ne, saɓo ne, saɓon Allah ne. Ina fata mun fahimci wannan. To don haka dai Allah ta'ala ya faɗi cewa a ‘ya'ya da cikin ‘ya'ya da mata Akwai maƙiya waɗanda suke ƙoƙarin hana su ɗa'an Allah. Ƙiyayyen ba wai ƙiyayya ne na so suna so ka mutu ko a'a kaza ba. Duk da ko a garin nan akwai malaminmu da na sha faɗa muku a karatu, ya ma rasu, Malam Saginus ne Almadani, Allah ji kansa da rahama. Shi ne abokinsa ya kira sa, yake faɗa mishi cewa, yake cewa da shi, "Malam, e yanzu da nake ma magana na kulla kaina ne a cikin ɗaki, duniya ta gama dagule mu." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Na sauko na fi ne sallama da matana da 'ya'yana da sunan na fita. Sai da na fita waje sai na tuna akwai briefcase ina da ban ɗauka ba a ɗaki a sama." Ya ce ne ta nokin ba su ji ba, sai na ije motar a waje, na shigo ta ɗakin mai gadi, na hau sama ta baya zan ɗauki jakan. Ya ce da na shigo sai na ji gidan, yanzu na fita ana hayaniya, amma gidan ya yi tsit gaba ɗaya. Ya ce wallahi ko da na leƙa, mitin suke a ƙasa a falon gidana, suna mitin yadda za a kashe ni su raba kuɗina. Ya ce da matana da 'ya'yana na ji wannan da kunni na, tarkon da suke ɗana min kenan. Ya ce to me saura amfanin rayuwa a gare ni? Yaushe zan ƙara jin daɗin rayuwa? To kaga wannan fitinan ta girmama. To irin waɗannan kaga abu ne mai tsanani. Allah ta'ala yake cewa a ku yi hattara kar su jefa ku a cikin abin da ke saɓon Allah ne, kamar waɗanda za su hana su ambatan Allah ko fita jihadi ko ɗaukaka addininsa. Duk macen da za ta hana ka bin Allah, ta hana ka yin addini, wannan macen ko shakka babu ta zama jarabawa a cikin rayuwa. Su rinka sare musu gwiwa, suna daƙile su akan duk wani aikin alkhairi da suka ɗauko. Allah ya umarci muminai da cewa lallai su yi hattara da irin waɗannan mata da 'ya'ya, kada su kuskura su bar su har su yi musu sakiyar da ba ruwa. Wani fa kuɗin NEPA kaɗai ka zo biya sai a ce to gidan nan dai tuntuni ake cewa za a abu kaza, amma yanzu ba kai kaza ba. Kana samun kuɗi za ka taimaki dangi ko wani, sai kana cewa to yaushe ka gama da gidan naka? Kuma Annabi da ya ce a fara da gida. Kaga har an san an san Annabi ya ce. Kun fahimci magana? To wannan yana daga cikin jarabawoyi ko shakka babu. Shi yasa da Allah ta'ala ce innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Abin nufi shine, amma kuma sai Allah ya nuna musu cewa ba yana umurtar su ba ne akan su guji matansu da 'ya'yansu. Wannan ba haka ake nufi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma mutane su so matansu su kuma kyautata musu. Dan ya fito gaban duniya ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin mutum a wurin Allah cikinku shine mutumin da ya fi kowa kyautata ma iyalai. Ni kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ni na fi kowa kyautata ma iyalaina. Kun ji wannan ko? A ina kyautatawan yake? Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shigo muna aikin gida ba zai fara faɗan an makara ba. In ya duba aiki ya mana yawa, ta ce yakan shigo a yi aiki tare da shi aikin gida. Ma'ana ya ce kawo kawo alayyahu in yanka miki, je ki ji da nika tumatiri. Kun fahimci magana? Ko yaro na kuka ya ce kawo yaro in riƙe miki kafin ki gama aiki ki zo ki amshe shi. Kun san mu maza ba mu da haƙurin riƙe 'ya'ya. Mu muka haife su amma kuma ba mu da juriya kwata-kwata. Shi yasa daga cikin abin da zaka iya tausaya ma mace ka jinjina mata akwai ɗaukan ciki da haihuwa da shayarwa. Wannan kaɗai ɗan adam ba zai iya biyan mahaifiya waɗannan abubuwan ba. Ka duba ka ga ɗanka ne kai ka haife shi, kana murna ka samu ƙaruwa har kai hidima, amma da za ta baka riƙon shi, wallahi namijin da ke da ƙoƙari shine wanda zai minti 5 ko minti 10 yana riƙe da yaro. Wannan ba ƙaramin sadauki ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Har kukan rinka jin haushi ma ko? Ni ban ga laifinku don kun ja haushi ba, amma dai ka ai zage-zage da bakan magana. Ana yi ba? Ai sai dai Allah ya sa mu gyara. Dama amfanin karatun kenan, bai da daɗi ne. Ai mace ko yaya wannan kaga shi namiji Allah bai ɗabi'antar da shi akan raino ba ne, shi yasa ba zai iya ba. Abinda ku matan bai zo a ranku ba kenan. Shi namiji an ɗabi'ar da shi akan gargar ne, ɗan harhar ne namiji. Shi kuma raino laulayi ne. Namiji kuma bai da laulayi. Shi yasa akwai wani yayan mu a Zaria sai da mata suka daina bashi riƙon ya. Hajiya ta san shi, yayana ne, yaya a shafa. Shi idan kika bashi yaro, da yaron ya dan juya kawai sai ya bi shi da sai ki ji pap ya kifar miki da ɗa a ƙasa.
Yanda kika san an juya tuwo ko jariri ne. Shi yasa da an zo za a ce kar ku ba shi ɗanku, wallahi talla kar ku ba shi ɗanku. Ban jin har yanzu ya iya ɗaukan yara. Daga baya ne dai na san an bashi sai ya matse su a jiki gudun wai kar su faɗi. Aka ce kana musu da ya ce ai na ji su laɓa-laɓa ne, tausayi, ban san yadda zan tare su ba. To kaga an samu akasi. To namiji haka yake, nan da nan zai gaji, amma mace ita tana da juriya a kai. Wannan kuma yana daga cikin dalilin da yasa Allah ya fifita uwa akan uba. Yana daga cikin dalili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, sahabi ya tambayi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ya fi dacewa da biyayya na, ya more ni a rayuwa? Yace mahaifiyarka. Yace sai wane? Yace mahaifiyarka. Yace sai wane? Yace mahaifiyarka. Yace sai wane? Yace sannan mahaifinka. Ma'ana da a ce dukkansu za su zo cikin buƙata ba su da shi, duka rashin su iri ɗaya ne, to mahaifiya za ka gabatar akan mahaifi. Sai dai idan shi mahaifin ya zamto cewan ba shi ne yake da matsananci ba, mahaifiyar mahaifiyar tsananin buƙata, to a nan lokacin ba laifi idan an fifita shi. Yasa Allah ta'ala ya ce ba ana nufin su guji 'ya'yansu ba ne baki ɗaya, a'a, ba wannan ake nufi ba, ko su rinka gallaza musu ta hanyar yin azabtar da su. Wannan ba haka Allah ta'ala yake nufi ba. Kar mutum ya ce ai an ce fitina ne, saboda haka bari ka gani. Wani sai ka je wallahi yana da shi, yana da wadata malam, amma iyalan shi suna rayuwa cikin wahala da kunci. Ana gane karamcin namiji ne ta hanyar iyalansa. Ana gane namiji ya yi abin da ya kamata ne ta hanyar iyalansa. Da haka tunda maza suna bin mu a wannan gaban, haƙƙi ne mu ja hankalin 'yan uwanmu maza akan abin da ya shafi haƙƙin iyalai da kuma jin tsoron Allah a cikinsu. Daga cikin wuraren da namiji yake zalunci, irin zaluncin da sai dai a haɗu a kiyama, to akwai gidansa, akwai gida. Galibi idan an samu saɓani, duk gaskiyan mace, in dai namiji ya taso ta a gaba, wallahi mala in ba dai Allah ya sa ka samu wasu shaidu da bayanai ba, zai wahala ka iya ba macen gaskiya, alhali kuma ta fi shi gaskiya. Ana samun wannan, kamar yadda ana samun akasin hakan kuma, namijin mace ta fi shi iya kisisina, ta jefa shi a halin da kai ta zagin shi, alhalin kuma asalin ita ce wadda take marasa gaskiya. Akwai abokina da yake da makaranta, wata rana, ya kai shekara kusan 10 yanzu, mun zo za mu shiga makarantar shi, kawai muka ga wani dattijo mai shekaru ana faɗa da shi akan layi, dattijo sosai, kuma da ka kalli bawan Allah nan kai baka ga yanayin wannan fitinan a ciki a tattare da shi ba. Wallahi layi an tara jama'a, ana rikici, ana faɗa, har hularsa ta faɗi fa, ana doke ni in doke ka. Sai muka riƙe shi dattijan, muka ja shi, muka shiga da shi cikin makarantar shi abokin namu, muka watsa mutanen da ke wurin, muka ce kowa ya tashi a wurin da sauransu. Me ya faru baba? Zauna. Zai magana, muka ce a'a, ka sarara tukuna. Idan mutum yana cikin numfashi da ta kakka bari ya magana, har shirka zai iya furta. To sai da ya dawo cikin hayyacinsa, me ya faru? Ya ce yarinya ne, yarinya ce na auren, daga gari kaza na zo, ya faɗi jiharsu ba sai na faɗa ba. Ya ce gaba ɗaya ban da kwanciyar hankali, matsalan yau daban, na gobe daban. Na zo yau da nufin in ga me ke faruwa, in sulhu, in ba mara gaskiya gaskiyansa. Kawai shine abu fa ya koma, kaga yadda ya koma hakan nan da cin mutunci da sauransu. Me ke faruwa? Da aka zo da ya faɗa, wallahi malam, ni dai a raina ji dai da ni hukuma ne, mijin yarinyar nan yana zuwa kafin a ce komai sai na bashi kashi. Aka ce a kira shi, yana kasuwa. Aka ce to kaga ma ɗaya daga cikin alamun rashin damuwa kenan, ana ta kiran shi bai zo ba. Duka dai aka yi ta magana, yarinyar ta zo ta bayani, kai ka ɗauka mala'ika ce, kawai an cuci yarinyar nan an gama. Wallahi da mijin ya zo bai minti 5 ba, bai kuma san me aka tattauna kan ya zo ba, ya ce kaza kaza kaza, kai har yunkurin kashe shi sai da yarinyar nan ta yi. Kuma ya ce mata ta ji tsoron Allah da zai tashi kiyama, abin da ya faɗa ƙarya ne ko gaskiya? Kawai sai ta fashe da kuka ta ce gaskiya ne, wai sherin shaidan ne. Ai sai jikin mahaifin ya mutu. Ya ce kin ce min kaza. Ya tambayi mijin, ya ce ta ce min kana kaza. Ya ce kaza ma ba gaskiya ba ne baba, ka ji yanda abin yake, ai na yi ta faɗa amma ban san kai me take ce maka ba, sai in ga ta canza ma tunani. In ya faɗa, wallahi ƙarshe duk fitinan kai, hatta mahaifiyar mijin na yarinyar na sai da ta kore ta a gidan nan, kuma gidan ɗanta ne.
Ba wai koran dama ba take zaune ba, ba ta iya zuwa gidan ta wurin ɗan ko 'ya'yansa, sai dai su je can su su same ta, amma ba ta iya zuwa gidan ɗanta wanda ta haifa. To kaga shine mahaifi a ƙarshe ce, don Allah ni dai malam ban san ku ba, amma don girman Allah ga amanan ɗiyanna a hannunku, ga kuma shi, don shi dama ɗalibin wanda daga cikin waɗanda muke tare ne. Ya ce duk hukuncin da kuka yi ni na ɗauka akan wannan abin, don kuma tunanina ya canza. To ƙarshe dai kaji inda matsala take. To kaga wannan su ne fitintunin da Allah subhanahu wataala yake nufi akan a lura da su. Duk abin da zai zo, musamman maganar da ɗa ko mace zai kawo maka akan wani, ce maka ai wance kaza, ai wane kaza, baka ga alaman kaza ba, kai inda wane kaza ne, ai da a ce kaza har ai kaza, baka ga kaza ba. Duk irin waɗannan suna nan. To Allah ta'ala ya ce a yi a hankali, amma ba wai a ƙi su baki ɗaya ko a rinka gallaza musu ta hanyar azabtar da su. Allah baya son wannan. Duk wanda duk da haka yana umurtan su ne da su yi musu afuwa idan sun yi kai afuwa, saboda mata suna da rauni, mata suna da rauni, kuma abu ne mai sauƙi, suna ma cikin damuwa da takuruwa, amma kai su rinka gallaza maka, kuma suna da buƙata a wurinka. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma masallaci, kwanansa 29, kwanansa 29 a masallaci. Ta ce ba mu taɓa shiga tashin hankali irin wannan lokacin ba, ba annabi kuma bai mana magana, kuma ga masallaci ga gidanmu, amma ko ɗuriyarsa ba ma ji, ya fita harkanmu. Ta ce mun shiga tashin hankali, muna Allah Allah wannan abu ya yanke. Ran da ya kwana na 26 ya shigo gida, yana shigowa sai ta ce da shi, inda an isa me ya hana ai wata ɗaya? Da Allah ka ji, wai me ya hana ai wata ɗaya? To kaga mijin yanzu ne wani sai kai ki tufu, sai a tashi da rikici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai fita harkanta, sai ya ce ai shi wata kwana 29 ne ko 30, kaji bawan Allah. Sai fara fatawa, sai ya ce kwata dama wata dama kwana 29 yake yi ko 30. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wannan aya ta sauka ne game da wasu mutanen Makka waɗanda suka musulunta, suka yi niyyar yin hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai matansu da 'ya'yansu suka ƙi yarda su ƙyale su su yi hijira. To lokacin da suka sami damar yin hijira suka zo Madina, sai suka samu mutane tuni sun yi nisa wajen fahimtar addini. Wannan yasa suka yi niyyar sai sun yi wa matansu da 'ya'yansu hukuba. Sai Allah ya saukar da wannan aya kamar da Imam Tirmidhi ya fitar a hadisi na 3605. Kun fahimci magana? Ashe waɗannan sahabbai da suka so su yi hijira, sai matansu suka dinga jan musu kafa, kar su yi, kar su yi. Su kuma wasu sahabban sun riga sun yi hijira, suna can tushen magani, ana karatu da su, ana ƙoƙarin addini da su. Ba yanda za a yi ka zo ka haɗa su kuma ka gansu ɗaya. Duk wanda ya sakaci, wani yana zuwa karatu shi bai zuwa, wani na himma shi bai himma, ana ɗaukan ɗan lokaci za ka ga tazaran ya bayyana, tazaran ya bayyana. Hatta a cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam mata akwai wannan. Mahaifiyar Anas bin Malik, lokacin da aka yi hijira ta zo garin Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam zo garin Madina, da ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mishi ta yi don Allah za ta roki alfarma ɗaya a wurin shi. Ya ce menene alfarman? Ta ce ni ba namiji ba ne balle ko da yaushe ina inda kake, amma ga ɗana Anas ya rinka zuwa gidanka da safe, ya maka cefane, ya maka shara, ya maka hidima, in yamma ta yi ya barka ka huta ya dawo gida, sai gobe ya dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amshi Anas ɗanta a matsayin mai masa hidima a gida. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amshe shi, da Anas ya je da safe yana dawowa da yamma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai afwan sai mahaifiyarsa ta zaunar da shi, sai ta ce yau me kaji ya faɗa? Sai ya ce ya ce innamal a'malu binniyat wa inna, sai ta rubuta. Kun fahimci magana? La yu'minu ahadukum hatta yau ya ce kaza. Yau ta dinga tara hadisai malam na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa. Ba a jima ba sai gashin an taru mata, a ce to mu yanzu abu kaza da ya faru ko za mu aika a tambayi? Sai ta ce a'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, hukuncin kaza kaza ne. Sai ta zama malama a cikin su, saboda ta mai da ɗanta gugan da take janyo alkhairi da shi. To wannan shine bambancin tazaran wanda yake lizimtan wurin karatu da wanda baya lizimta. Shi yasa da waɗannan sahabbai suka zo garin Madina sai suka ga abokansu duk sun tara ilimi.
Sun yi nisa da tarin ilimi, amma su ba su da ilimin. Sai suka gane matansu nan da suka yi ta hana su, su ne suka ja musu. Da haka sai sun koma maka sun ɗanɗana musu hukuba, sun ji a jikinsu. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a akasi haka. Allah ya ce ai jarabawa ce, sai haƙuri kawai akan wannan. Mikal, me kake so ka ce? Ya cika? To, minti 3. To, a cikin ayoyin Allah subhanahu ta'ala ya bayyana cewa dukiyoyi da 'ya'ya da yake baiwa mutane wata jarabawa ce a gare su, domin za su iya sanya su neman dukiya ta haramun. Ana yin haka ko? Za su iya sa su su nemi dukiya wanda take ta hanyar haramun da barin da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma lada mai girma yana wurin Allah ga duk wanda ya fifita yi masa biyayya akan biye wa san 'ya'yansa ko shagaltuwa da tara dukiya da manta biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babban sakamako da Allah ya tanadar mai yi masa da'a kuwa shine gidan aljanna. Ya Allah, mu kuma ka ba mu aljanna. Insha Allah ina ga in mun zo sai mu tashi fattaqullaha mastata'tum, mu sake maimaita wannan ayan zuwa ƙarshe. Kenan ba za mu iya kammala dai suran a yau ba, sai dan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Sai mu je zuwa ga littafinmu na biyu insha Allah.